Sayyidina Umar bai buɗaɗa ba. Yana zaune, gwamnan shi ya zo Madina, ma'ana ya zo capital city kenan, sai zo da sabuwar dadduma, sai ba matar shugaban ƙasa tsaraba daga Azerbaijan, daddumar sallah. Duk government house, duk villa, duk gidan gwamnati na Umar babu dadduma. Umar sai ya shigo ya ga matar shi tana sallah akan dadduma, sai ya tsaya. Tana sallamewa ya ce, "Ina ta samu wannan dadduma?" Sai ta ce, "Gwamnan ka ne wane ya zo min da ita tsaraba daga Azerbaijan." Sai fusge ta, ya je ya same shi, "Ina ka samu dadduma? Me ya haɗa ka da ka ɗauko dadduma ka bai wa ainihin matata?" Sai maka mishi dadduma, sai ce ya koma ya mai da ita inda ya ɗauko ta. Dadduma ta sallah wadda har yanzu bata wuce ₦5,000 ko 10,000 ba. Sayyidina Umar bai yadda an buɗe ɗa a wannan fagen ba. Don me? An zo a yi aiki ne ga mutane wajen zartar da hukuncin Allah. Ina za a samu dukiyar da za a yi ta yalwatawa akan haka? Ko kun fahimta, jama'a? Domin kai da kake shugabancin baka da wani bambanci da su. Babu wani dalili da ya baka izini ka ci daga dukiyarsu irin abin da ba shi suke ci ba. Nan ma wani gwamnan ya zo da tsarabar biskit mai zaƙi gidan Sayyidina Umar. Biskit ne da dabino da sukari ake haɗawa ana yin shi. Sayyidina Umar yana zaune, sai aka kawo mishi katon katon, sai ya ɗauka ya ci, sai ya ji zaƙi. Sai ce wannan gwamna nashi, "Duk ƙasar Azerbaijan ana cin irin wannan biskit?" Sai ce, "A'a, sai dai gidan gwamna." Sai ce, "To ka koma da shi ka ciyar da musulmi abin da kake ci a gidanka." Yawwa, haramun ne. Kai ne gwamna, kana hawa irin motar da ba ita suke hawa ba, kana kwanciya irin gadon da ba shi suke kwanciya ba. Me dalili akan haka? Albashi da za a sa ma kawai za a sa maka kafafan, wanda kawai zai ɗauki nauyin wahalhalun rayuwarka ne. Amma in aka buɗe ɗafa, to zalunci ya shigo cikin ita siyasa ta shari'a ɗin. Ku fahimci maganar. Buɗaɗawar shine me? Ka ci abin da ba shi talakawan suke ci ba, ka sha nau'in ruwan da ba irin shi suke sha ba. Jama'a, ku je ƙasar Saudi Arabia, waɗanda suke ƙoƙarin gwada siyasa ɗin ta shari'a, ka gani. Ruwan da talaka adina yake sha, adina matsiyaci na ƙarshe a Saudi Arabia, irin shi ne sarkin ƙasar yake sha. Ba wani ruwa da zaka ga an rubuta royal. Wannan ruwan da zaka siya riyal 1 a cikin roba, shugaban ƙasar ba wani ruwa da ya kai wannan daraja, ai wanda ya wuce wannan daraja wanda za a ce shi zai sha. A'a, sai dai kawai wannan ya sha na kamfani kaza, wannan ya sha na kamfani kaza, amma duk ruwan ƙasar kuɗin shi ɗaya, duk fantar da ke ƙasar darajar ta ɗaya, ya kata kenan. Motar da shugaban ƙasa ke hawa ko gwamna, tana da ‘yancin ka je ka sai irinta, ba ta da tsada. Rigar da shugaban ƙasa ke sawa, duk tsadarta ta kai tsadar tsiya riyal 300. Nawa ne riyal 300? Naira 12,000. To wannan rigar, wanda ya fi kowa ƙasƙantaccen albashi zai iya siyan guda 10 duk wata ya sa irinta. Saboda haka sai ka ga duk rigunan da suke sawa, sai wanda ya ga dama a cikin ganin daman shi ya sa mai arha. Don haka duk wanda kaga yana rayuwa a cikin wahala a ƙasar, to akwai wani dalili, wanda dalilin yana komawa zuwa gare shi ne. Babu wata waya, babu wani handset da za a ce wannan sai su yallaɓaiwa ne. Handset ɗin da shugaban ƙasa yake bugawa yake da irin shi, za ka iya zuwa ka je ka siya. Babu wani sukari ko madara wanda shugaban ƙasa ne zai sha wani ba zai sha ba, babu wannan. Saboda za ka samu wanda ke da ƙaramin albashi yana karɓar abin da bai gaza riyal 17,000 ba, mai ƙaramin albashi kenan. Kowane riyal 1,000 40,000 kenan ta Najeriya.
To 40,000 so 17, wannan shine ƙaramin mai karɓa albashi. Don haka za ka je ka samu malamin firamare ne da ke fara karantawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12, sai a kawo 17,000 a bashi. Sai ka buga 40,000 na Najeriya. Eh? Miliyan nawa? 610,000. A duk cikin kwana 25 za a kawo 610,000 a baka, kai malamin firamare ko naziri. Don haka sai ga kowa ya yi tafkeken ciki, ya yi katon duwawu, yana tafiya yana haki. Kuma kowace irin mota mutum zai hau, yana kuma rayuwa cikin mutunci. Sannan wasa da dariya ne tsakanin shi da 'ya'yan jama'a, baya jin haushinsu. Babu wasu littattafai da za a kawo ya kwana da su. Iska ba za ta yaya kwanan masallaci ya tattara ya je ya siyar ko kuma kwanan makaranta ba, baya buƙata. Duk ɗan da ke ƙasar ana ba shi ilimi kowane iri kyauta. Duk ɗan da ke ƙasar za a ba shi ilimi in dai ɗan ƙasa ne, to duk irin ilimin da ya cancanta kyauta za a ba shi, tun daga fensir har kilina har littafi har komai. Babu wani dalili da zai sa a karɓi ko kwabo a hannun shi. Za a ɗauki uniform a bashi. Idan kai baban shi ne kana da wani style, to ya rage maka. In ka je siye kuma riyal 30 ne, shine naira 120. Duk bala'in tsadar uniform shine naira 120 ne. To yanzu irin wannan zai sa me? Zai sa adalci da soyayyar juna. Shi yasa sai ka je ka ga suna yaba wa shugabanninsu, su ne musu addu'a. Kuma ba wanda yake sha'awar ya kai ga mulki, domin mai mulkin matsala ne. Domin duk abin da mai mulkin ke ci ko ya sha, to irin shi kake ci ko kake sha gaba ɗaya. Daga gona ɗaya ake ƙyanƙyasar kajin da shugaban ƙasa zai ci da talakan ƙasa zai ci. Ina fata an gane. To buɗaɗawa, wucewa game da ainihin siyasa ta shari'ar yana tabbatar da me? Yana tabbatar da zalunci. Wa safki dima, kuma yana kawo zubar da jini. Wa akhdhil amwal bi ghairi shar'i, sannan kuma yana jan ɗiban dukiya ba tare da shari'a ba. Kenan jama'a, yanzu za ku gane maganar da muke. Yanzu muna da abokai waɗanda suke da kishin addini, sai suka je suka shiga wannan demokuraɗiyya, amma ba da irin manufar da mu muke cewa a shiga ba. Sai suka shiga da wata irin manufa wadda yanzu abotanmu ta rabu. Saboda me? Saboda sun koma sun kwashe gemu, sun koma sun take wando, sun yi isbali, sun koma dukiya kawai suke ƙoƙarin tarawa. To ba irin wannan ce siyasar da muke cewa ai ba. Kenan ko da an kafa siyasar ta shari'a, shi mai mulkin ba zai zama mai arziki ba, sai dai in yana da wani kamfani dama can da yake da shi a gefe guda, to da nan ne zai iya zama mai arziki. Domin ba haka ba jama'a, Sayyidina Abubakar ne Siddiq shekara 2 yana shugabanci. Da ya zo rasuwa sai ya kira Aisha ya ce, ina roƙonki arziki, na yi mulki na shekara 2 kuma an yanka min albashi na ci. Akwai dukiya da nake da ita wadda gona ce, ina roƙon ina rasu da suturu. An tabbatar mishi da khalifanci, sai aka sanya mishi albashin da bai ishe shi ba. Sai ya ga kuma ba zai sata a dukiyar gwamnati ba, yana da 'ya'ya, yana da mata da yawa. Gari na wayewa sai ɗibo atamfofi da kaya ya taho dillanci. Sayyidina Umar ya gan shi, ina za ka je? Ya ce zai tafi ne neman abinci. To shugabancin fa? Ya ce a sai da daddaren ya zauna sai ya ci gaba da sauraron jama'a. Ya ce to ai al'amari zai tozarta inda rana matsala ta taso fa. Ya ce to ai kun sa min abin da ba zai ishe ni ba. To menene zai ishe ka? Sai aka koma aka sa mishi abin da zai ishe shi da gwargwadon iyalan shi. Don haka Sayyidina Abubakar wannan abin da aka sa mishi keke da keke ne, bai rage komai a ciki ba. Amma akwai cikin dukiyar da Allah ya rage mai a cikin waccan dukiya tashi akwai gona. Shine ya kira Aisha. Aisha da ta tashi, da yake ƙwararriya ce wajen lissafi, sai ta lissafa kuɗin albashin da aka rinka baiwa Abubakar a shekara 2.
Sai ta gano Sayyidina Abubakar in an haɗa salarin shi gaba ɗaya da allowances da ya samu a shekara 2 kaza ne. Sai ta ƙiyasta kuɗin gonar, sai ta ga kuɗin gonar ya fi kuɗin albashin da ya ci. Kuma gashi ya zo mutuwa ya ce a ɗauki gonar a baiwa musulmi ita. Shine sai ta ce wallahi ba Abubakar ne ya ci riba da wannan mulkin ba, amma musulmi ne suka ci riba da shi, domin su Aisha ba su gaji komai ba. To jama'a, kun ga ashe ire-iren wannan mulkin, to irin shi ne abin da ake kira a siyasatu shar'iyya.